Faransai duk biyayya da ake ma Faransa ta kai wanda 'yan Ruwanda suka mashi. Ƙasar Ruwanda ƙabilu uku ne kaɗai a ƙasar. Musulmin ƙasar Ruwanda kashi 3 ne cikin al'ummar 100 ɗinsu. Sauran wannan dukkanin su kiristoci ne 'yan ɗariƙar Katolika. Faransa ta ƙulla musu musiba a 1994, suka tashi suka riƙa bin 'yan Tutsi suna musu yankan kajin biki. Idan ka matsu kamar ku 1000 sai ku shiga Iglis. Ye suka kace to sai su bi ka Iglis ɗin su yanka ka. A galibin kashe-kashen da aka yi a cikin Iglis aka yi shi. Faransa ta janye ta bar su da aka kashe mutum 1,700,000 a sati ɗaya. A ƙasar da duka yawan mutanen ta miliyan 3 ne ko 4. An kusa rabin kai ƙasa ko ba a kusa ba? Da kyar Paul Kagame ya samu ya ɗauki ƙasai, ya yi yadda zai yi duka, ya kakkame kowa, ya tsaye da faɗan. Ya ce to mun gano Faransa. Duk wanda kuka ji an ce mishi kai me lamba ka, ya ce quatre-vingt-seize, ku sa bindiga ku halbe shi. Ita quatre-vingt-seize ɗin malam, sai dai ka ce 96, 81, 35, amma ka ce quatre-vingt-six, quatre-vingt-seize, kullum sai ka ji kam, sai dai ka ji ana marrabuka me ya kakana. Suka hana Faransanci, suka kori Faransanci. A yau birnin Kigali ya fi kowane birni kyawu a Afirka gabaki ɗaya, kuma sun zama masu arziki ba tare da suna da diamond ba, ba tare suna da zinare ba, ba tare da suna da kaza ba, iya ganyen shayi ne, amma ƙasarsa ta ci gaba. Ba a gama ta ma da Nijar. In ka je Kigali ka zo Yamai, kamar ka je Yamai ɗin ne ka je Sabon Mashi.
طوبى لجيل توخى الوحي عنوانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, masu daraja, masu kima a wurin Allah da wurin mala'iku, musulmin wannan gari mai albarka, garin Dakoro. Yau muna Talata, daren Laraba, 3 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar jagoranmu, shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Yau ɗin ya yi daidai da 19 ga watan tara. Haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na da shekara 2023. Allah ya tattara mu a wannan gari na Dakoro don amsa kiran ‘yan uwanmu, amannanmu, malamanmu, mazamna wannan gari da suka ce mu zo mu gabatar da nasiha, ba don su ba su iya yin nasiha ba. Saboda ita nasiha ana son a ga baƙuwar fuska. Kuma muna godiya ga manyan mutane na garin Dakoro, tun daga mai girma Firefe Alhaji Sabo da mai martaba sarkin wannan gari na Dakoro Alhaji Yusuf, da kuma SJ ne ko? Ko Bismer ko? SJ da Bismer, su ɗin dukkaninsu akwai su, da kuma mai girma mai daraja limamin wannan gari, wanda shi ma gashi zaune yana ba Ƙur'ani haɗin kai, Allah albarkaci zuriyar shi. Alhaji Haruna shugaba shi ma yana nan. Da dai sauran manya-manyan mutane wanda ba za mu iya zana su ba, fatan da muke yi Allah ya yi mana albarka da mu da ku gaba ɗaya. Kuma wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Allah mata albarka. Kuma ga masu ɗauka, ga mata, dukkaninsu sun yi cincirindo, sun ba da haɗin kai domin a gabatar da wannan nasiha. Kuma ‘yan uwa malamai, tun daga kan Dr. Suleiman bin Daud zuwa a Sheikh Dahiru Yahaya, sun gabatar mana da nasiha mai tsada, wanda ko a kanta aka tashi mun samu kyakkyawan guzuri. Fatan mu Allah musu albarka, ya gafarta musu, ya ba su ladan karantarwa, mu kuma ya ba mu iko abin da muka ji mu aiki da shi. To ‘yan uwa, kowane mutum ya san hali da al'umma take ciki yanzu. Ƙasar mu ta Nijar muke so al'ummar mu kuma ta Nijar ta waye, ta fahimce ta. Ka so ƙasarka ba siyasa ba ne, in ma siyasa ne ba siyasan mutanen banza ba ce. Mun gaji wannan ƙaunar ƙasa da yi ma ƙasa addu'a tun daga babanmu, kakanmu Annabi Ibrahim, alaihi salatu wassalam. Sanda Annabi Ibrahim, Allah ya ce mishi ya kai matashi Hajara da ɗanta Ismail, yana jariri, Yana ƙaramin yaro aka ce ta goya shi ya kai ta wurin ya ajiye, inda nan ne Makka yanzu. A lokacin babu garin, sai dai alamun bushi-bushin tirakun ɗakin fandasiyon ɗin shi. Sanda ya je wannan wuri ya ajiye su da umarnin Allah, sai ya bar musu ɗan ruwa a salka da dabino, sai ya juya zai tafiya shi. Sai ta biyo shi ta ce, ya Ibrahim, ya za ka kama cikin wannan dokar daji ka ƙyale mu? Bai waiwaya ba, bai kuma ba ta amsa ba. Ta ƙara bin shi ta sake mai wannan tambaya karo na biyu, bai waiwaya ba, bai ba ta amsa ba. Karo na uku ya ce ta mishi, Allah ne ya baka umarnin ka ya haka? Sai ya tsaye cik amma bai waiwayo ba. Sai ce mata, i, Allah ne ya bani umarni. Ta ce, to ina godiya ga Allah, daman ca nake ra'ayinka ne, in dai Allah ne ya baka umarni, Allah ko ba zai tozartar da mu ba. Kaga wannan mata ta sami imani, ta sami siƙa da Allah, albarkacin auren da ta ma annabin Allah ko? Ta san cewa duk inda Allah matsayin da ya maka, Allah ba zai tozarta ka ba, saboda shi Allah ar-Rahman ne. Kaga tunda mai tausayi ne ba zai ma kyauta ba. Allah al'afuwu ne, yana da afuwa, ba yiwuwa ya cutar da kai. Kuma Allah ba azzalimi ba ne, da haka ga ba zai ma wani abin da zai zalunce ka ba. Kuma sannan Allah alganiyu ne, yana da wadata, mai wadatarwa ne, ba zai gagara wadatar da kai ba. Allah ar-razzaqu ne, kuma Allah al-alimu ne, ya san halin da kake ciki, ba zai mance ba, ba kuma zai gagara ya wani abu ya ɗauki hankalin shi ba. Sai imani ta zamna akan haka. Bayan ya barta yayi nisa, inda in ta hango ma ba za ta gan shi ba, shi ma in ya waiwaya baya ganin ta. Sai ya juya ya kalli wurin, sai ya to addu'a ya ce, rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi
رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك.
Saka.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة
minan nasi tahwi ilayhim
من الناس تهوي إليهم.
Warzuqhum min as-samarati.
وارزقهم من الثمرات.
Warzuqhum min as-samarati la'allahum
وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Ya daga hannu ya kira Allah da sunan shi ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na Allah. Wannan kalma ta Rabbi ko Rabbana, duk mai roƙon Allah idan ya roƙi Allah da ita, Allah yana amsawa. Domin sallama ma Ubangiji ne cewa shine mahalicinka, shine mamallakinka, kuma shine mai sarrafa ka yadda ya ga dama, shine kalmar Rabb. Al-Khaliq wal Malik wal Mutasarrif. Yace, Rabbi, ya Ubangiji na Allah, mai iko a kaina, mai iko a kan zuriyata, inni askantu min zurriyati, ni na ajiye wani sashe na zuriyata biwadin gairi zi zar'in inda baitikal Muharram, a wani wuri wanda ba a ma ruwan sama, sahara ne, bare a shirka kenan, bare a samu abincin da za a ci a wurin, ba a shirka abinci, ba a ma ruwan sama, duwatsu ne, ba abin da ke fitarwa. Amma ya Allah, kai mai iko ne akan komi. Rabbana liyuqimu salata, ya Ubangijinmu, na ajiye wannan sashe na ‘'ya'yana ne ba dan komi ba saboda su tsai da sallah. Sallah a wannan wurin tana da mahimmanci sama da sallah a wani gari so 100,000. Kaga kenan ashe wannan wurin ko da ba abinci ba ruwa za a iya zuwa wurin ko? To amma sai ce rabba, bayan ya roki Allah ya ce liyuqimu salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim. Roƙon da nake maka ya Allah, ka jayo hankalin mutane, ka karkato da shi zuwa ga wannan wuri, ka sauya musu, ka sa su so wannan wuri, wurin ya zama gari, ya zama al'umma. Yace ya Ubangiji, warzuqhum minas samarati, ina roƙonka ka arzita su daga nau'i'ikan abinci kala-kala, duk wanda ake a duniya Allah ka kawo shi wannan. Addu'a ce ko ba addu'a ba ce? Da Allah idan bai ƙaunar wannan ƙasar ya mata wannan addu'a. Idan ka koma wani wuri, Addu'a ma ya gaba ɗaya, mu ɗauki ko suratul Baqara ko suratul Ibrahim, yana cewa ya Ubangiji na, ina roƙonka ka sanya ij'al hadha balada aminan warzuqhum.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني
Warzuqhum min samarati.
وارزقهم من الثمرات.
Ya isa nan ma abinda muke nema addu'a da ya ce ya Ubangiji ka sanya wannan gari in ya zama gari ya zamanto amintacce ne, ka zamanar da shi lafiya, ka ba shi kwanciyar hankali, ka kare shi daga miyagun ciwuwuka, ka hana shi a yaƙe shi, ka darajanta shi, ka tsare shi. Warzuquhum minas samarat. Allah ka arzitar da su daga nau'in abinci, kada ka bar yunwa. Ashe da yaƙi da yunwa su suke lalata gari. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Duk garin da ake yunwa zai tarwatse, duk garin da ake yaƙi zai tarwatse. Duk mutumin da yake son ka yi yunwa maƙiyinka ne, kuma maƙiyin al'ummarka ne, maƙiyin ƴaƴanka ne, maƙiyin matanka ne, maƙiyin iyayenka ne, maƙiyin maƙwabtanka ne, maƙiyin kowa naka ne. Amma duk mutumin da yake so ka zamna lahiya, ka ci abinci ka koshi, domin zama lahiya ke sa a yi kasuwa, zama lahiya ke sa a yi noma. Ko ana noma babu kwanciyar hankali? Me ya sanya jihar Zamfara aka hana su noma? Ba tashin hankali ba ne? Gashi da gonarka da ƙarfinka, amma in ka ce za a kashe ka, dole ka zamana baka da abinci. Ashe waɗannan mutanen maƙiyansu ne ko masoyansu ne? Maƙiyansu ne. Shi ya sanya ni'imar da Allah ya ma Makka abu biyu ne: alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wanda ya ciyar da su daga yunwa, ya hana yunwa ba ta garin. Yanzu idan ka je Makka, mu nan muna noma gero ko hura da nono ta yi sauƙin samuwa da kuɗin sayanta akan ka same ta a Dakwaro. Tuwon hatsi na burabusko da man shanu da miyar kuka da kaza a haɗe ya fi sauƙin a baka shi a Makka sama da nan garin. Saboda me? Allah ya kai albarka wurin. Inda suke noma doya, to doyar da ake da kai a Saudiya su basu da ita. Idan ka je Makka, inda ake wato noma ayaba da tuffa da kankana da me yake da suna inabi da rumman da zaitun, ya fi samuwa a Saudiya cikin sauƙi sama da yadda ake samun shi a inda ake noma shi, saboda addu'a Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan sai ya ba mu dama cewa lalle ƙasarka da kake a matsayinka na musulmi koyi ne da annabawan Allah ka mata addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya koma Madina, addu'a ya ce Allah ka sa ma ma'aunin mudin Madina da mudin Makka da na Yaman albarka. Sai suka ce, wani ya ce ya manzon Allah, hadda na Iraki ɗinmu. Lokacin an ce Iraki tana haɗe da Iran, sai manzon Allah ya shiru, ya ce Allah kama ma'aunin Madina da na Makka da na Yaman albarka. Sai wani mutum ya sake cewa da Iraƙinmu. Sai manzon Allah ya shiru. A karo na uku ya sake addu'a, wannan mutumin ya sake cewa da Iraƙinmu. Manzon Allah ya ce ita wannan Iraƙin da kake gani nan ne kafan fitina zai, nan ne inda ƙofar da fitina za ta fito, nan ne kafan shaiɗan. Duk wani sharri da zai samu musulunci daga wannan yankin zai fito. Allah tsare mu. Manzon Allah ya ma Madina addu'a ko bai mata ba? Ya ma Makka addu'a ko bai mata ba? Ƙauna take sawa a magari addu'a ko ƙiyayya? Ƙauna take sawa kama al'umma addu'a ko ƙiyayya? To idan annabawa da suka yi kowa kaifin hankali, suka yi kowa imani, suka yi kowa sanin abin da zai je ya zo, suka rinƙa ma yankunansu da ƙasashensu addu'a. To da Allah kai wani dalili gare ka za ka ƙi ƙasarka? Kai wani dalili gare ka, wace hujja gare ka, bisa wani ilimi, bisa wani tsari za ka ƙi ƙasarka haka riƙa neman ma musiba ta faɗa ka? Menene jama'a ta maka? Jama'ar da ta maka gata ta zaɓe ka? Jama'ar da ta maka gata ta maida ka difite? Jama'ar da ta maka gata ta zaɓi jam'iyyar ku? Ha aka maka firefe a ciki? Ha aka maka gwamnar a ciki? Ha aka maka director general a ciki? Ha aka maka ministry a ciki? Ha aka baka wani kwangila a ciki? Ha aka baka wani aiki kake samun kyakkyawar rayuwa a ciki?
Wannan jama'ar kuma su ne suke da laifin da kake ganin sun cancanta da a kashe su? Wani irin tunani ne wannan? Wani irin nazari ne irin wannan? Wannan jama'a tsakankaninka da ita idan dai bai yabo, ban san ba kuma akwai fallasa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Ai zan ce wannan jama'a ta kamnace ka, ta maka gata. Sanda ka zo takara, da duk inda ka je jihar ka ake da dutse, duk sojojin da suke tare da kai za su iya kare ka? Amma suka maka gata, suka rufa maka asiri, kuma kai ba za ka rufa musu asiri ba. Kai sai ka zamanto makiyinsu, kai sai ka zamanto mai neman sharri gare su bayan sun nema maka alheri kai. Domin kafin ka zama haka, a ɗauko hoton Conference National mana, kaga duk waɗannan lokacin suna mutsiyata mutsiyatan gaske, sai su yi sati 3 da riga ɗaya, kuma gashi duk sun ƙanjame sun rame, banda kuwa da shigantaka ba abin da suka iya. Yau sun ci sun yi bulbul, Nijar ta rufa musu asiri, sun ƙoshi, sun zama masu kuɗi, sun sa shaddodi, sun gina gidaje, sun sha kilim, sun sha shinkafa kaza, sun sha ordebir da kwai, ‘'ya'yansu sun sha. Shin yanzu kuma Nijar sai abokin gaba? Talakawan Nijar ne makiyanku? Ku ne za ku haɗa kai da maƙiyinmu wanda Allah ya ce maƙiyinmu ne? Shin Nasara maƙiyinmu ne ko ba maƙiyinmu ne ba ne? Wane ne ya ce mu yi ƙiyayya da shi? Wane ne ya ce in muka so shi mun yi lahi? Wane ne ya ce in muka ƙi shi mun yi daidai? Kar ka manta, bawan Allah, ƙiyayya asalin gaba haramun ce, ko ba haramun ba ce? Tana da kyau? Allah ya hana ka, manzon Allah ya hana ka, amma sai Allah ya ce ya baka dama ka yi gaba da Iblis, ya baka dama ka yi gaba da Bayahudi da Banasari. Allah da ya halicce su ya san waɗannan sharri ne gare ka, sharri ne gare ni. Ba kuma a da ba ne suke sharri, a yau sharri ne, gobe sharri ne, jibi sharri ne, a 3000 ma in ta zo ta tar da duniya to sharri ne su, saboda Allah ya san su, shi ya halicce su ba kai ba. Allah ya ce mutanen banza ne, kai ka ce mutanen kirki ne. An juya, an juya, sun hutu a ‘yan banza. Sun ƙaryata ka, sun kunyata ka, sun hutu a ‘yan banza. Sun gasganta wannan magana da Allah ya ce su tsinannu ne. Yaushe ne za ka ci gaba da goya musu baya? Allah ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Ba'duhum
بعضهم أولياء بعض. ومن يتولهم منكم فإنه منهم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah kira ya ce, ya ayyuhal ladina amanu. ‘Yan Nijar masu imani ne da Allah ko kafirai ne? A ɗan Nijar, a mutum 99 cikin 100 ɗan Nijar, akwai wanda bai yarda da Allah ne abin bautar shi? Akwai wanda bai yarda ba da Ƙur'ani littafin Allah ne, magana Allah ce kuma gaskiya ke cikin shi? Akwai ɗan Nijar ɗin da bai yarda da cewa ba Annabi Muhammad zaɓaɓɓen Allah ne ya zaɓa ya turo mana shi? Bai ce ba mu yi imani da shi mu bi shi, shine ni'imar mu, shine darajar mu, shine ɗaukakan mu? To wannan masu imanin irin wannan, Allah ce ya ku wanda kuka imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Kar ku yarda ku riƙe Yahudawa. Da Allah, ina za mu samu ba Yahudi a yanzu? A Isra'ila, inda suka ƙwace ma Falastinawa, waɗannan Yahudawa ne ko ba Yahudawa ba ne? Macron ba Yahude ne ko ba Yahude ba ne? Ba Yahude ne. Shugaban Ukraine ba Yahude ne ko ba Yahude ba ne? To Allah ya ce kar ku riƙe su masoya, ku riƙe su maƙiya. Kai dolen ina ne in an ce na kakkaso shi, kuma za ka zo ka ce bari in so shi, wai wayo ne gare ka? Me bambancin wayanka da na wayan kare? A ina ka karanto wannan karatu? A ina ka san wannan ɗabi'a? In ba dan baka nan baki dahu mai wawa. Sharrin bai hude ɓoyayye ne? Ya ma Allah bare kai?
Yahudawan da suka ga duk ni'imar da suka ci ta Allah, suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'a, suka ma Allah sharri, suka ce matsiyaci ne, su ne masu arziki. Sun yi haka ne don mutane su kyamaci Allah ka su bi shi. Wanda suke sukar Allah dan ama Allah tawaye, kai wane ne baban Allah? Wanda suka soki annabin Allah, annabin da ya ceto su daga bala'in ƙangin Fir'auna, shine Annabi Musa. Wace daraja gare ka wadda ta kai Annabi Musa a wurinsu da kai har za su ma wani abin kirki? Akwai haka ko babu? Amma suka ce Annabi Musa nan ga yadda yake, ga yadda yake. Me suke nufi? A walakanta Annabi Musa don kai jama'a ta saurare shi. Saboda ne don su cika ransu babba baka. Allah ce to ka riƙe su makiya, ka riƙe su masoya, ka ɗauke su masoya. Maƙiyan annabin ka ne Annabi Muhammadu, maƙiyan Allah da ya aiko Annabi Muhammadu ne, maƙiyan littafin ka ne Alƙur'ani, maƙiyan addinin ka ne na musulunci. Akwai wani sauran abin da ya rage na soyayya akai da su? Kai ɗin nan suna neman musibar da za ta same ka, ita ce burinsu. Suna neman wahalar da za ta same ka. In ma ba ta same ka ba, su sun yi ƙulla-ƙullar da za su ɗora maka ita. Suna neman su ganka a wulaƙanci, suna neman su ga yunwarku, suna neman su ga kuna yaƙi, suna neman su ga ba ku da abinci, ba ku da zama lahiya, ba ku da sutura, ba ku da ilimi, kun zama dabbobi kuma ba kwa bin Allah, ba ku ci ba duniya, ba ku ci ba lahira, shine gurin. Shi yasa Allah ce wa duma anittu, gurin su ku wahala a duniya ta banza kuna musu biyayya, kuma ku je lahira ku wahala ta banza. Su alal aƙalla sun ci duniya, ku ba ku ci ba. Sai ce wan nasara, kar ku riƙi nasara. Da Allah ina za mu samu nasara? A Ingila, a Faransa, a Jamus, a Belgium, a ina, a ina, a ina, ƙasashen da na Turai guda 28. Nasaru ne ko ba nasaru ba ne? Allah ce kar ku riƙe su auliya, ba'aduhum awliya ba'd, sashen su suke ƙauna sashi. Amma duk yadda ka musu abin kirki, kai makiyanka ne. Duk yadda ka musu biyayya, suna neman kisan ka ne. Kuma wallahi sai sun gwada maka kai ba kowa ba ne. Kuma mun ga hakan nan a fili. Jama'a, ina General Bokassa? Ina General Bokassa na Afirka ta Tsakiya? Eh, ya ma Turawan Faransa biyayya ko bai musu ba? Ya kwashi kuɗi ya kai musu ko bai kai musu ba? General Bokassa da ya talauce, Faransa ta kore shi, ta ma tattaro shi a jirgi ta kashi birnin Bangi ta yadda shi. Shugaban ƙasan ya ce kahi ƙarfi na, kai sharri ne, koma ƙauyen ku. Ya ce tun da na gama boko na zo birni ban taɓa koma ƙauyen ba. Ya ce haka za ka koma su yi ta zagin ka. Haka ya koma ya zamana a cikin bukka har ya mutu bai da abinci, yunwa ta kashe shi. Lokacin da yake da ƙarfin shi suna more shi, har sarkin sarakuna suka mushi. Ina Mobutu Sese Seko na Zahir? Ƙasar take da ta yi ko'ina a Afirka arziki ko ma a duniya. Tun da aka kafa ta har yau ba ta taɓa zama lahiya ba, saboda ba su ta zama lahiya don kasa mori arzikinsu. Suna rigima, su kuma suna ɗaukan arzikin, suna kashe su, suna ɗaukan arzikinsu. Zinariya da lu'ulu'u da diamond da ba a lissafin abin da gare su. Amma wallahi tallahi yau ɗin nan kuma ga suna iya samun damana so uku a shekara. Amma na rantse da Allah, tuwo malmala haka ɗaya sai da ta kai jika 70, saboda babu noman, rigima. Yau ina Mobutu Sese Seko? Ina Blaise Compaoré? Yana nan da ran shi, sun tsotse shi irin na alewa sun yarda wannan ɗin. Blaise Compaoré rashin lahiya ya ce a bashi biza je Faransa da kuɗin shi ne maga suka ce ai mun kare da kai, in rashin lahiya ka can ka mutu. Ya kai da ake ce maka Muhammadu, ya kai da ake ce maka ɗan Muhammadu, ya kai da ake ce maka wane da sunan musulunci. Waɗancan Blaise Compaoré daga ji kaga ya karɓi addinin su ma Kirista ne. Daga jin Mobutu Sese Seko ka san ba musulmi ba ne. Daga jin Bokassa ka san ba musulmi ba ne. To sun wulaƙanta wanda ya bi nasa addinin ma, bare kai da baka bi addinin su ba, kai ne loma kwari, sakaran banza da baka yi da ilimi. Faransai, duk biyayya da ake ma Faransa ta kai wanda 'yan Ruwanda suka mashi. Ƙasar Ruwanda ƙabilu uku ne kaɗai a ƙasar.
Ƙabilar Huti da ƙabilar Tutsi da Tuwa. Ƙabilar Tutsi tana da kaso wannan 85 cikin 100. Ƙabilar Huti take da kaso 80 kai da biyar cikin 100. Ƙabilar Tutsi ita ce minority, tana da kaso 13 cikin 100. Sauran kaso nawa? Uku ko? Ƙabilar Tuwa take da kaso 3 ɗin. Musulmin ƙasar Rwanda kashi 3 ne cikin al'ummar 100 ɗinsu. Sauran waɗanda dukkanin su Kiristoci ne 'yan ɗariƙar Katolika. Faransa ta ƙulla musu musiba a 1994. Ta kai musu demokuraɗiyya. Ta ce za ku ji daɗi, za ku rayu, za a muku hanyoyi, za a gina ku. Karɓi demokuraɗiyya, suka karɓa. Sai ko ta koma gehe. Ta ce ma 'yan Tutsi, ku ne sojoji, ku kuke da kaza, ku kuke da kaza. An ɗauke ku minority yanzu, wanda bai da rinjaye a soja, bai da rinjaye a police, bai da rinjaye a boko, shi bai mulkin ku dan kuna jahilai. Gashi can da shi da shugaban Burundi za su shigo ƙasar nan, ku halbe jirgin. Faransa ma ta halbe jirgin, shugabannin suka mutu. Wannan abin suka ce a 'yan Hutu ka ku yarda. Suka ziga 'yan Hutu, ku minority, majority kuma a muku wannan. Suka tashi suka riƙa bin 'yan Tutsi suna musu yankan kajin biki. Idan ka matsu kamar ku dubu, he ku shiga Iglis. Yesu ka kace to sai su bi ka Iglis ɗin su yanka ka. A galibin kashe-kashen da aka yi a cikin Iglis aka yi shi. Faransa ta janye ta bar su, da aka kashe mutum 1,700,000 a sati ɗaya. A ƙasar da duka yawan mutanen ta miliyan 3 ne ko 4. An kusa rabin kai ƙasa ko ba a kusa ba? Da kyar Paul Kagame ya samu ya ɗauki ƙasai, ya yi yadda zai yi duka, ya kakkame kowa, ya tsaye da faɗan. Ya ce to mun gano Faransa. Duk wanda kuka ji an ce mishi kai me lamba ka, ya ce 96, ku sa bindiga ku harbe shi. Ita 96 ɗin malaki. Sai dai ka ce 96, 81, 35. Amma ka ce 86, 96, kullum sai ka ji kam, sai dai ka ji ana marrabuka me ya kakana. Suka hana Faransanci, suka kori Faransanci. A yau birnin Kigali ya fi kowane birni kyawu a Afirka gabaki ɗaya, kuma sun zama masu arziki ba tare da suna da diamond ba, ba tare suna da zinare ba, ba tare suna da kaza ba, iya ganyen shayi ne, amma ƙasarsa ta ci gaba. Ba a gama ta ma da Nijar. In ka je Kigali ka zo Yamai, kamar ka je Yamai ɗin ne ka je Sabon Mashi. Yadda Yamai ta hi Sabon Mashi, haka Kigali ta hi Yamai. Sun rabu da matsiyata ko ba su rabu da matsiyata ba? Wai kai tun da Allah ya ka taɓa ga Faransa an rabu da ita lafiya? A bayo, ai ba ƙasa albarka ba ce da za a rabu lafiya. Ita ana rabuwa da ita ne dutse hannun riga, ku buga ta buga, ku buga ta buga, a kowa ya tsine ma ɗan uwan shi albarka, a raba albarka, kowa ya ɗauki tashi. To shine taken Faransa. Ta fita daga Algeria lahiya lau? Ta fita daga Burundi lahiya lau? Duk inda ka san Faransa ta fita ba da arziki ba, to ƙasar ta yi arziki. Duk inda ka ga ana ma Faransa biyayya, to kuma ƙasar matsiyaciya ce. Matsiyata ne na ƙarshe, a nasarin ma su ne tsinannu. Ba su da komi, Allah ya tsine musu albarka, babu man fetur a ƙasar, babu essence wannan uranium, babu zinari, babu, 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 hatta da abinci ba su. Abinda kawai suka iya su ƙera makamai, su haɗa ku rigima, su kuna kashe kanku, suna sace dukiya. Kuma suna saida muku makamai. Kun shiga cikin yaƙi, bindigar da take jika 100 sai su ce musu miliyan 4 ne, dole ka saya tunda a bakin daga kake. Kuma in ka zo sai su ce kuɗinka yanzu sun rage darajar shi da kashi 50 cikin 100. Kenan in da jika 50 za ka ba su, yanzu 100 za ka ba su. Sun ƙara ma kayan su kuɗi, sun karya darajar kuɗinka. Dole ka biya su da tsada, kuma ka je ka kashe ɗan uwanka. Haka ne ko ba haka ba ne? Ƴan uwa, ƙasar Faransa da ta shigo wannan ƙasa tamu ta Nijar, daman a Afirka ba inda ta ma abin albarka, musamman wannan yammacin namu na Afirka. In muka duba, ta mallaki ƙasar Senegal, ta mallaki Cote d'Ivoire, ta mallaki Mali, ta mallaki Burkina, ta mallaki Benin, ta mallaki Togo, ta mallaki Nijar.
Inda wasu saura na mance ya ku tuna mun, ta mallaki Murtaniya. A'a, Afirka ta Yamma nake nufi. Afirka ta Yamma, ai Alger Afirka ta Arewa ce. Wannan ƙasashe namu guda 16, waɗannan ƙasashen Faransa ta mallake su. To na ɗaya, duk waɗannan ƙasashen namu babu wadda za ka same ta ta ci gaba. Idan ka koma Afirka ta Tsakiya, ta mallaki Chadi, Central Africa, Kamaru, Gabon, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, ba su ci ba gaba, har yanzu yaƙe-yaƙe suke. Ba su bar su ma suka zamna lahiya. Inda suka bari suka zamna lahiya ɗin kuma, titi daga wannan gari zuwa wannan gari babu, sai dai masu kuɗi su hau jirgin sama, kai kuma talaka kai zaman ka a garinku. Ɗan Maraɗi bai sanin ɗan Damagaram, ɗan Tawa bai sanin ɗan Maraɗi, saboda babu hanya tsakankanin su. Faransa ba ta yarda haɗu ba, saboda kan ma su waye su gane ƙasarsu da wani abu. Haka ta ma Gabon, haka ta ma irin su Kinshasa. Daga Kinshasa zuwa Lubumbashi babu hanya, saboda tsabar tsiya, kuma ta fi ko ina arziki a duniya. Faransan nan da ta zo ta kalle mu, mu Nijar musulmi ne 99 cikin 100, sai ta ce to sharrin da za ni muku ya na sauran. Ta yi alkawali za ta yi jiragen ƙasa a ko'ina, da mu da dukiyarmu ne, ba kyauta ba za ta mu. Ta ɗauki dukiyar, ta ɗauko jirgin ƙasa tun da daga Dakar, sai da ta kashi Bamako, sai ta ce ya tsaya a nan kai ya shiga Nijar, saboda su musulmi ne, kasa ci arzikin mu. Ta ɗauko jirgin ƙasa tun daga birnin Abidjan sai da ya zo Waga, ya zo fadar Borgu, sai ta ce ya tsaya a nan kai ya je Yamai. Ta ɗauko jirgin ƙasa tun daga Cotonou da ya zo Fari, sai ta ce a tsaya a nan. Sai aka bar Nijar kullum ana mata alƙawari har aka yi indifenda ba ta da jirgin ƙasa. Da Isuhu ya zo zai jirgin ƙasa, sai ta ce Bolere da yi. Bolere da ya zo sai ya yi daga Yamai zuwa Doso. Da Allah, idan kai jirgin ƙasa daga Yamai zuwa Doso, me zai ɗauko a Doso? Fasinjan Doso ma nawa ne? Daga Doso zuwa Niamey kilo 139 ne. Ya yi shi a wajen miliyar 700. To kuma idan ana so a haɗa Nijar da inda jirgin ƙasa Benin yake, sai an ci kilomita 157 daga Doso zuwa Gaya, inda Nijar za ta ƙare. Kaga sai an sake samu wata miliyar 100 kusan 800 ko? Tunda ai can 139 ne, nan kuma 157 ne. Sannan akwai gada da za a yi bisa kogin Neja, ita miliyar nawa za ta ci? To sannan kuma idan yanzu ya shiga ƙasar Benin, ai bai je ba Faraku, Manabil ya zo. Daga Manabil zuwa Faraku inda jirgin zai haɗu kilomita 300 ne, sai ka linka kuɗin wannan sau uku. Kenan har mu gama rayuwa da shekara 80 muna kwashe kuɗin ba za mu iya wannan jirgin ba. Sannan jirgin na tsohon yayi ne, tun milnafsan karanta aka yi irin shi. Yanzu ko an kashi an wuce yayin shi, mu aikin banza aka mu. Wai kun ce wannan hanyar da suka yi miliyan 200 aka ba wani ɗan Cadi ya kunce ta ya ɗauki ƙarafin. Sai an ba shi miliyan 200 ya kunce ta. An sha wawa, an ci gaja, an watsi. Da Allah wannan abin akwai ƙauna a nan? Faransa da ta shigo ƙasar nan ta kashe mana sarakuna masu daraja, ta kashe mana malamai, ta kashe mana attajirai, ta sace mana dukiya. Domin Nijar ce ƙasa da ta yi kowace ƙasa yawan arzikin dabbobi tun da aka fara ta har yau. Kun gane? Yau ma Nijar ce take da sama da raƙumi wannan kusan miliyan 40. Saniya ta kai miliyan 40 da wani abu a Nijar. Banda tinkiya, banda kaza, banda akuya, banda jakkai, banda dawaki. Babu ƙasar take irin wannan dukiya wanda kuɗinsu ya kai kusan miliyar na sefa, kusan miliyar na sefa sun kai miliyar 800,000 na wannan dabbobin kaɗai. Amma duniya inda za mu sai da su mun yi ƙasashe arziki, amma kuma mu ne matsiyata. Hatta da madarar wannan da za ake yi ta gari ko ta ruwa ta gwangwani, dabbobi ka samu mutum ɗaya da taguwa 10,000, amma ba a bashi ba ilimin da zai yi madarar gwangwani, sai dai a yi ciku, saboda bai yadda za a yi nonon lalace zai, sai a matse shi a yi ciku a sa ta dagan a matse. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan nonon, ka san nono bai yin sati dai ko? To shine ya sa ɗan Nijar ya gano a yi ciku. Wani ƙasa ake kai ciku a saida? Ba yiwuwa. Saboda me? Wulaƙancin da ake mana.
Ka ji muna da irin wancan dabbobin, idan da su kaɗai gare mu, to mun isa mu taka rawa ta arziki a duniyan nan, amma ba a yarda ba. Saboda Nijar tana da dabbobi, sai Faransa ta sa ma bankuna ma tsari a kansu. Yanzu idan ka zo banki kana neman bashi, sai su ce to me kadararka? In ka ce saniya ta ce guda 1000, sai ai baka da kadara, mutsiyaci ne kai, dan sun iya mutuwa yau. Yo kai ko baka iya mutuwa yau? Wai saboda dai su mai da ka wulakantacce. Billahi ladi idan kana da saniya 1000 ba sun zama ba garanti ɗinka. Me kare ɗaya a nan da ƙwarya ya ka daraja, an iya bashi bashi, kai ba an baka ba, saboda dai ka a yarda mu masu arziki ne. Amma huɗu rashin arzikin nan namu, Faransa ita mu muke baka nama, dan babu nama natural irin na Niger. Idan ka je Belgique, ka je Australia, suna da dabbobi, suna da shanu, manya-manyan gidajen gonakai da shanu irin na zamani. Amma idan ka kai naman Niger, idan kilo 1 a can yana jika 10, kilon naman Niger shi jika 150 zai. Shi ne ba a mata allura ba, ba a girmama ta ba lokacin da ne natural ɗin dabba ce gangariya ta, in ka ci ka ci lafiya, can kwan ka ci ka ci guba. Su da kansu sun gane haka ne, amma ka ƙyale mu mutsiyata. Wannan ruwa da yake ƙarƙashin ƙasarmu, Niger ce ƙasa ta biyu, ita ma wannan ita ce ta ɗaya da aka ce dai ta biyu ce, don ka a ce gani abin da muka yi fice da shi. A tekun ƙasa za mu iya ba duk duniya ruwan sha, duk duniya fa kowa rihe ruwan shan shi, sai an shekara 100 ana shan ruwa a Nijar bai ƙare ba. Kuma ruwan firi ne irin wannan na roba, shi daga an ɗauko shi kai tsaye ake sa shi a roba, kuma ya fi sauran banda ruwan Zamzam. Duk duniya ba ruwan da ya Nijar kyau. Inda za ka gane haka, Amerika ba a kai mata ruwa, kaga wancan ruwa ne a na roba ko? Idan ka tunkari ƙasar Amerika da shi, in ka za ka hau jirgi, in dai Amerika za sai ka yarda wannan ruwa, kar ka kai mata guba, ba sai yarda da shi ba, bai tatu ba. Ruwan da Amerika ta yarda a kai mata na Zamzam da na Nijar, ashe na Nijar yana biya mana ina? Yana biya mana Zamzam. A sorar ta Zandar, mutanen China lodi suke ma jirgi da ruwa su kai garin, sai da aka dakatar da su, aka ce ai ba ku cikin tsarin da aka ce ku ɗauki ruwa, amma ku yi ku sha, an yarda. Wannan arziki ne ko ba arziki ba? Kuma a Nijar ne kaɗai, duk ƙasar duniya a Nijar ne kaɗai za ka samu kaso 72 cikin 100 na mutanen Nijar ‘yan aihuwar yau ne zuwa shekara 20. Idan ka kai shekara 21, kai cikin mazan jiya kake, ba a lissaha da kai. Su ne kaso 22. Duk duniya baka samu ƙasar take da irin haka ba. Yara ƙanana daga yau zuwa 20, kowa da ƙarfi a jikin shi, babu irin wannan sai a Nijar. Sannan Nijar ce take da uranium ba a wuri ɗaya ba, Allah kaɗai, har da kalar uranium ɗin da duniya ma bata da shi. Wannan ma da kake gani na Arlit na Emuraran duk ƙauyanci ne, akwai wanda ya shi kyau. An gane ko? Nijar ce take da isansin da ya ko ina yawa a duniya. Amma Nijar ce take baya a talauci. Da Allah, wannan abin ko shaiɗan da kanshi yayi wannan ƙeta, yayi ƙeta ko bai ƙeta ba? Da Allah ya ce kar mu so su, ya gasganta in muka so su mun cuci kanmu ko bai gasganta ba? Wa ya kamata ya so su in ba wawa ba, munafikin da bai yarda Allah ba? Duk wanda ka je na ƙaunar bature, wallahi tallahi Allah ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya so su daga cikin ku yana tare da su a addinance, a aƙidance. Yadda suke maƙetata shi ma maƙetaci ne. Kuma za a gane da haka. Domin yanzu idan ka diba ɗan bokon Nijar, daman tun da ya tashi a sai aka fara mushi da lafami boda, wani karatun banza na iskanci. Kowaye boda kwa? Wai za a maka ilimi da iyalin boda, shi bodan nan baka san shi ba, ba ɗan garin ku ba ne. Bodan nan ba mai mutunci ba ne, bodan nan ba mai addini ba ne. To amma da shi zaka koyi wannan. To wai menene a cikin lafami boda? Papa, papa, mama, sai buwacir, sai maison, sai mi, sai ɗansu uku. Shi matar da ‘ya'yansu suke hidima cikin gida, shi kuma ya zo da tabashi ya ajiye kujera yana karanta journal. To tun kana yaro aka nuna maka in ka girma haka za ka zama, daga ka girma sai ka zama boda.
Shi yasa duk wanda kaga yayi boko da ba addini, ai boda ne. Shi yasa bai ai a karatun alabami boda akwai shi bodan yana da uwa, yana da uba. To tunda kai ma baka san ba uwarka, uwarka za ka bari tana gidan laka, kai kilim ɗinka ma ya kai 20 a gidanka, saboda labami boda ka karanta. Kuma in ka je sai ege za a koya maka tarihin boda. Wancan ɗan iskan da ya hailo shi za ka ci gaba da haka. In ka gama ilimin ka, ka samu aiki, ka iya Faransanci, kai boda ne, ɗiyanka ɗiyan boda ne, matarka matar boda ce. Ita dama dama ita da ubanta da uwarta, ƙannanta za su yi bakansa a gidanta. Idan ubanta zai zo, za ka ga mushe na ta hidima, ya je manya-manyan kantina yana sayayya masu tsada, duk abin dala 100. Shaidan yana cewa shiga wannan shagon ka sai ka 10, tunda kuɗin ba naka ba ne, ina so in ganka mutsiyaci. Abin da ake saida a waje mai kyau dala 100, sai ce a'a, shiga nan dan kai ƙarya a gane kai babban mutum ne. In ka shiga sai a ƙyala ka da wata wuta, ɗan ƙauye, sai a ce wannan 10 850 francs trois francs. Ina za a san trois francs da shegiya? Kai kuma boda ne, he ka saya lahiya oga, an ce uban madan bai zo, amma idan uban shi zai zo bai wannan hidima. Shi yasa aka ce dan boko da ka aihe shi gara ka aifa mishi mata. Nemi mace zan kaɗe iya mai kyau ku raka aihuwa da gasu suka haka hannan. Dan boko in ya kalla to ka mallake shi, kai yama boko. Amma na rantse da Allah, in ka aihe shi dan banza ka aihuwa. Domin a karatun nashi kaga ba a ce mishi yana da uwa, ba a ce mishi yana da uba. Za ka ga ana kashe kuɗi wajen uwayen sun nemi kuɗi suna biya masa lafal mai tsada. A cikin karatun gaba ɗaya akwai inda aka taɓa ware minti 30 aka ce mishi, ku ɗiyan manyan mutane da ake biya muku wannan lafal mai masu tsada, ku tuna da uwayenku da suka nemi kuɗi suka bambanta da sauran talakawan garinku suka biya muku wannan lafal ta miliyan 10 mai tsada, ku gode musu. Bar ma ake ubanka mai gadi ne, ubanka ba kowa ba ne, kai ma arzikin da kai ka zama ɗan adam dan ka haɗu da Faransa ne mai gajeren wando da kare, wai da ka haɗu da shi ne ka zama wayayye. Allah ya ma gyaɗar doka kai gam da katar, amma gam da katar na tafiya wuta. Shi yasa in ka kalli tsahin ƴan bokon nan na da, a garin su bai da gida. Idan za a yi wani alheri a garin sai ce kar a yi, na yi kuma bai yi ba, ƙarya yake. Na rantse da bai ma bai tausayin uwar shi, bai tausayin uban shi, bai tausayin wan shi da suke uwa ɗaya uba ɗaya, bai tausayin ƙanan shi. Kawai kana gegimi he zo tausayin ka. A mala mummunan shaidani irin wannan, wanda ko a Faransa babu mugu irin shi. Allah, ko a Faransa babu irin wannan mugu irin shi. Ko a Faransa mugu irin waɗannan babu su. Shi yasa Gambu da ya san su, ya wasa su, ya girmama su, ya ce amma kyauta yau a baka gobe, jibi ka dawo a ɗan maka ba a gaza ba. Ya ce ɓarawo ɗaya ka wannan dan ba da gumi ne ya kai. Ya ce kuma satan miliyar 1 duk mai tara hanya bai yin ta. Wa taɓa ɗaukan miliyar 1 daga da ƙware ta yi Maraɗi? Miliyar 1 ta cika bahu mai el na wannan na gyaɗa ko wake. Ina za ka yi riƙa yau da ita? Don haka ɗan hoshi da makami in ya tsare hanya bai ganin miliyar 1, sai dai gaji ka ɗari miliyan 10, miliyan 8 ko? Sai ce da haka mai tsara hanya bai sata miliyar 1 ko mun diga shi. Sai ce haka kuma mai riƙa reza shiga yana tsaga wani aljihu zai ɗauki bahu guda na kuɗi, shi ma bai yinta. Sai ce mai riƙa biro ne ka yinta ƙyar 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 ƙyar, ya rubuta ya sa hannu ya kashe. Sai ka ji an ce miliyar 200 ma ta ɓace a segondu 10. Wani azzalimi ne ya sun yi wani sun yi mai shigen ƙafa angulu. Ashe wannan ƙafa angulu ce yayi da rayuwarku. Kuma in abin da zai baka mamaki, tsoho ne dan wajen ya haura ma 60, yana furogirame na shekara 100 nan gaba. Bai gaba duk mutane ga sunan sun tsufa, shi mahaukacin yana cewa demul turantukatu in na zama shugaban ƙasa. Kana ƙasa ba shugaban ƙasa kake, sakaran banza, kana wuta. Wai kuma in an ƙilga a wawayen gari kun kashi ba. Yanzu he ka ba mu wahala mun zo mun ce kai sakarai ne. Kawai dan dai keta ka ba mu wahala, kai baka zo baka ce jama'a ku saurara ni wawa ne ban san ba abin da nake ciki, sai mun zo mun gaya maka kana ka gane, dan saboda muguntar tsiya shi ma wahala ce ka ba mu.
Daga nan sai mu komo ‘yan al'adunmu na da. Ta ƙaƙa za a yi mutane su yi tarbiyya, su ji tausayin mutane, ba a koya musu ba. Idan aka kai ka ƙolanci, roba ce za a baka ko kwano a da, a ce jikan ibara. Ƙolanci, yaro ɗan ƙarami a kai shi makarantar allo, daga nan da ƙwara a kai shi balbaji. Ba uwar shi ba ƙanan uban shi, ba ma garinsa ba ne, bai taɓa ganin garin ba. Idan ya je can, wai ya zo neman Alƙur'ani, amma ba ɗauki nauyin shi ba. Shi uban ya yi dame 100, idan yaran suna nan kan ruwa an ci 50, shi kuma so yake ya tara hatsi, ya ce ku tahi ku dawo da bazara don ku sake noma wasu damma. Idan suka je can, abin da malamin zai koya musu, in an ka abinci ku daka wawa. Shi kuma manzon Allah cewa in an ka abinci ku wanke hannunku, kuma ku zamna, kuma ku yi bismillah, kuma ku ci gabanku, kuma sannan kada loma ta yi nauyi. Irin wannan loma ma da kekiya in ka ganta, to ba mai tarbiyya ba ke ita. Da ka ga mutum zai wata loma sai ya haka ya jayo, ba tarbiyya addini. Ya dankara loma da kai yake motsi, duk wannan wurin suna haka, suna haka, kuma ya mai da hannun shi ya jayo wasu. Azzalimi ne. Manzo Allah ya hana hannu baka hannu ƙwarya. Kai kuma sai kace a yi wasoso, in ƙosai ne da wanda da ɗan uwanka samu gare zubi a ƙasa, in tuwo ne da ɗan uwanka samu gare zubi a ƙasa. Tun yana yaro kake koya mashi haka, da ya girma ya zama gardi. Kuma sai idan bai sallah sai kace gardanci ne, madadin a mashi faɗa. Idan yayi danhwara sai kace gardanci ne. Idan ya zagi mutane sai kace gardanci ne. Idan ya ma wasu rashin kunya sai kace gardanci ne. In kaga ɗan kuludu nan da ci nan bacci, in ka kalla da gardi ne. In kaga ɗan wasan maciji gardi ne. Sai ana tsakar wasa ana bashi gangar ƙwarya yana rawa yana karkarwa, sai ka ji ya ce rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Gardi. Yanzu wannan in ya zama shugaban ƙasa, yana wasa da maciji saboda kuɗi, sai ya kai kan ministir na man fetur. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya hi maciji sara. Idan aka ka kuɗin sadaka jika 100, so yake damƙe gomiya tara da biyar, ku dukan ku raba biyar ɗin. Kuma a cikin biyar ɗin an yi 40 40, ya ce a bani nawa, a bani 40 ɗina. Haba bawan Allah, wannan abin da Allah idan ka sa shi shugaban ƙasa ne kake tsammani? Eh? Idan ka ga ɗan damfara ya zo yana damfara yana cewa wannan laye in ka karɓe ta, billahi allazi za ka zama mai arziki. To kai me yasa ka zama mai arzikin ba? Gardi ne. Idan ka ga ɗan na dadala mai yanka wuƙa, gardi ne. Idan ka ga sarkin shagu yana ihu a kasuwa, gardi ne. Idan ka ga kaza, gardi ne. To kaga wannan idan ya zamanto da wancan ɗan labami boda da waɗannan ƴan wasosan gari su ne al'ummar gari, yaushe za su ba da shawara a yi adalci? Su sun san shi? Dole sai mun zo mun gaya ma kanmu gaskiya. Mun dawo mun kalli karantarwar annabi mun bi ta. Amma bai yiwuwa ka yarda annabi ya fi kowa, amma a baki idan aka ce a zo a bi annabi kuma ka kiya. Allah yana gaya mana siffofin irin waɗannan, ya ce munafukai ne. Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ta'ala summa yatawalla fariqun minhum min ba'd zalik. Sai ce wa ma ulaika bil mu'minin. Su ne suke cewa amanna billahi. Kaji mutum ya ce na yi imani da Allah, billahi alladhi na da Qur'ani gaskiya ne, na yarda addinin musulunci, ni ma musulmi ne, na yarda annabi Muhammadu, ni masoyin shi ne ma. Wa ata'ana, mun ma annabi biyayya. Allah ce summa yatawalla fariqun minhum. Ba nan gizo ke saka ba. A zo aiki da musulunci mana, a ce to a komo karantarwar annabi Muhammad, zaka sha mamaki. Idan zaka ci abinci ya adalci, gargi banda warak. Duk wanda ya zaman tsangaya irin su Larabar Gaidan, irin su Guru, ya san me ake ce ma warak. Idan babban mai darasu ya ka tuwo daga gidan shi, bai cewa bismillah, ya ce warat, he ga za su tiko da gudu, wanda ya warce shi kenan. Da Allah ni babban malamin naku da mutum sama da 1000 shi ma yana koyar da wasoso. Idan kan a tuwo kayi wasoso, a kosai kayi wasoso, a waina kayi wasoso, idan kuɗi suka zamanto a gabanka suke kaka wasoso, babban ɗan wasoso kenan.
Irin shi ne za ka ga idan tsiya ta ɗaure shi saboda saɓon Allah, shi ya koma na sai da ciyawar gyaɗa yana kawowa gari, sai in ya je rumbunka sai ya halba, ya halba, ya danna, ya sa iya ƙarfin shi, ya cika mai el mai kwalta, sai ce 150. Kusan bahu uku ne zai ɗauko a wannan bahu. In ya zo sai samu ɗan bahu mai el ne, an rubuta mai el amma lamba 5 ne. Kuma sai ya ɗauki, sai ya sayi bandir ɗin shi. In ya sayi bandir ɗin yana na a ƙulle, sai ya tafasa ruwan zafi, sai ya tsoma bandir ɗin, tun da roba ne he ya matse, in ya ci tiya 40 sai ya ci 35. Ka gane duk shi iskanci ba lakwal ba ne, an san shi. Tsoma shi suke yi cikin ruwan zafi ya matse, ya ƙara matsewa, daman kun bai kai ba wancan. In ya zo kuma sai ya wani baran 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 baran, sai ya wannan ya nuho gari. Dan birni in ka gan shi kai mai ciyawa kawo, sai ce 350 ce. Wallahi mai kyau ce, mu ma da tsada muke ɗauko ta. Can ya yi bahu uku, shi 150 ya sayo bahun, ya maida shi uku, kaga huɗu da rabi. Idan ya yi, idan aka je ana ganin wani ya wuce da dan ƙaririyar mota, ya ce ka ga masu cin ƙasa azzalumin banza, Allah tsine ma azzalimi, bai san ba da shi. Kai ka yi zalunci a ciyawa gyaɗa, wancan dirkatar ne. Idan da kai aka ma dirkatar a Sonidep, kaka za a yi? Idan da kai aka ma fayar a wannan a Turozar, ya za a yi? Sai ka hishi. A itace fa za ka haɗa na gawo da na aduwa, ka ce duka wallahi na aduwa ne, masu kyau ne, na taramniya ne, ka rantse da Allah, ka ce wallahi na dake shi. Ɗan birnin za ka daka, ka daki kanka ne, sai ka rantse da Allah. In ka je ka saida, sai ɗanka ya kwartanci a ce ba da jika 150. Ka yi kamar shekara ɗaya kana wannan tsaye, sai kawai kwartanci ya zo a ce to ka ba da jika 150, ka ba da jika 150, dole kuma ba abin da za a yi. Azzalimi ya daki azzalimi ko bai daka ba? Tsinuwar da kai ta kama ko bata kama ba? Ka ce Allah tsine ma azzalimi, kuma kai ma azzalimi ne. A shushana sai ka daka batir, kai kana wanke takalmin mutane da batir, bakin batir. Idan za ka yi rubutun sha sai ka yi bulbule, tawada ce za ka bulbula a baka kuɗi. Idan ka shiga makiyaya suka ce a mana sabka alƙur'ani, sai ka ɗora alƙur'anin rumfa sai ka sarke shi, sai a biya ka ce mun sarke shi. Su bu sani da su biya ka, ɓarawan banza, ka ce Allah tsine ma azzalimi. To ai ɗan iskan masallaci ya yi matsalar iskanci akan nan iskan tasha. Domin dama in kai iskanci a tasha wurin yin ne, amma a masallaci wa ba wurin yin ba ne. To in kaga ɗan iska a masallaci ya yi na tasha ƙwarewa. Tunda shi har ya daure ya baro tasha a masallaci yake sata takalma, to a manyan tsinanu babba ne. Allah sauƙaƙe. To da irin wannan za a ci gaba? Ya ku ƴan Nijar, wannan ba san ƙasa ba ne. Ya ku ƴan Nijar, wannan ba taimakon ƙasa ba ne. Ya ku mutanen da ƙwaro, Allah ya mana albarka. Arzikin da Allah ya ajiye a ƙasar Nijar saboda muna musulmi bai ajiye a ƙasashen duniya ba. Me yasa arzikin mu bai zo hannunmu ba? Wallahi wasa muke da sunnan manzon Allah. Wallahi wasa muke da sallah. Wallahi wasa muke da zakka. Wallahi riba muke ci. Iyayenmu muke sabawa. Wallahi ba mu cika ma annabi salati ba. Wallahi muna da matsala. Zinace zinace suka yi yawa. Allah yana ɗanɗana mana azaba ne dan yana ƙaunan mu, shi yasa ya bar mu da wannan talaucin. Wala dhiqannahum la'azabun adna duna azabul akbar.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah ce muna ɗanɗana musu azaba ta duniya ƴar ƙarama kafin babbar azaba ta zo. Mun yi haka ne la'allahum yarji'un, ko za ta dawo ma gaskiya sai mu yahe musu. Ta ƙaƙa za ku yi bayan Allah, ba kwa gaskiya, amma Qur'ani ya ce ku yi gaskiya. Ba ku da amana, Qur'ani ya ce a yi amana. Ba kwa yin ibada, Qur'ani ya zo don a yi ibada. Ba kwa son junanku, Qur'ani ya zo don ku so junanku. Ga mugunta tsiya tsakankaninku, kowa so yake in ka sa riga wani kaman ya kama da wuta. In aka yi aure wani abin da zai ce Allah sa tana da sida bai sani ba. Ka ji mugunta da Allah. Wani in ya ga wani ya wuce a wata mota mai kyau ya ce ku ci a nan mace a can, me kai a can ɗin? Na taɓa jin wani ya riƙa cewa yagu kaga wannan wallahi kwalta za ta kashe mu kafin mu samu mota, bai da ko biye ba. Wai yana bakin cikin a taka kwalta da mota dan kashi ya samu mota bai hau ba kwalta ka a mata rami a gira ya yago. Yau ya za ka yi ka zo?
Kuma bai da aikin yi a zamne yake yana dara ƙodago, wai a jira sai yayi kuɗi. Ya za a yi kai kuɗi? Yanzu da irin waɗannan za mu ci gaba? Mu gaya ma kanmu gaskiya mana ya ku 'yan Nijar. Yanzu idan ba dan wasu bayan Allah ba da suka keɓance kansu suka bar zina, suka keɓance kansu suka bi Ƙur'ani, suka keɓance kansu suka bi hadisi, suka keɓance kansu suka daina zalunci, suka keɓance kansu suna ƙiyamun laili, suna yi wa annabi salati gaskiyar salati, suna san Allah da manzon shi haƙiƙani ba yaudara ba, ba irin wannan na munafukai ba. Da Allah ma samu alheri. Kafin a fara wannan wa'azin na sunna, ai mun san yadda Nijar take. Idan ka ɗauki Nijar a 1990 abin da ya baya, 1990 zuwa baya, shekaru 30 kenan ko? Ai daga nan ne aka fara wa'azuzzukan sunna ko? Ake ce ma mutane su bar shan giya, su daina zina, su yi kaza, su yi kaza ko? Wanda ya ga dama yayi, wanda ya ga dama bari. Hakan ne ko baka ba ne? To daga wannan shekara Allah ya rage wasu azabobin da yake ma Nijar. Da Nijar duk shekara 10 sai an yi yunwa. Dan Nijar an aka ana so a san ni da kai sa'a ne, sai mu ce ba a nan ba muka sani. Sai in ce ni an aihe ni ne a kaka kakuduga. In kai shiru sai baban kai, baban ya ce a kaka kakuduga kai kuma za a yi kakuduga aka he ya hika da wata 8. Da yunwa ake lissafi. Akwai ƴan mai bahu yunwa ce, akwai mai zarara, akwai ganjarma, akwai kakuduga, akwai mai malali, ita ce ganjarma. Akwai mai ɗan toho ko? Akwai wa za ni gaya ma? Duk yunwa ce. Akwai mi? Saballe, duk sunan yunwoyi ne. Saboda da duk shekara 5 sai an yi hori an yi yunwa. Yanzu kuma sai dai a yi tsada. Da yunwar da ake, sai ka zo garin da ƙwararren ɗin nan gaba ɗaya babu bahu ɗaya na masara, babu bahu ɗaya na hatsi. Da kuɗinka amma ba abin sayi. Biredi wannan babu. Amma yanzu in kana da kuɗi in telan 100 kake so ka samu. Me ya ka haka? Albarkar addini. Ku duba a wancan lokacin an samu matsala. Wallahi manyan biranenmu banda shan giya ba a komi. Mutum daga Togo zai taso ya zo Nijar, kafiri ne, ya kiramto kuɗin banki ya zo nan Nijar ya yi wannan ya yi gidan giya. Saboda Nijar ta yi cinikin giya da Togo da Benin da Burkina. Kuma duk 'yan Nijar a lokacin nan ma musulmi ne, suna da malamai amma kuma mashaya giya ne. A wannan lokacin kaf ɗan barikin da ka sani mashayi ne. Duk ma'aikaci mai sati ne mashayi ne bai sallah. In ɗan bariki baya shan giya to ya zama ma ɗan ƙauye. Wa'azi na sunna ne ya sa 'yan bariki suka daina shan giya. Kuma mun ga natijar wa'azin ga Birani Jar nan ta Maraɗi nan izin ce ta Faransa inda take mulmula giya. Ita Birani Jar biyu ce a nan Nijar. Ɗaya ta Yamai, ɗaya ta Maraɗi. Nan izin ɗin yake. Ta Yamai ita ke kula da Tillabéri da Tawa da Yamai da Doso. Ta Maraɗi take kula da Zandar da Difa da Agadas da kuma Maraɗin. Ana yi suna cin riba, ana yi suna cin riba, ana yi suna cin riba saboda kasuwa da take samu. A lokacin nan in ka diba zamanin Jori, duk wanda ya lakwal idan aka zo karatun economy ake sa mishi M M M uku M uku, ya ce menene ma'anarsu? Idan ka ce M ta ɗaya Maraɗi, M ta biyu Mata Mai, M ta uku Magariya, su suke rumbun tattalin arzikin Nijar kenan saboda noman gyaɗa. A lokacin to a Magariya da ta inda nan ne Sifani take ta wata ko ina. To a nan Magariya akwai wani ɗan Togo ana kiran shi Harba Harba. Farai fa, arne ne, shi yake sai da giya a wancan lokacin. Duniyar da 1965 zuwa da bakwai, landurobobi ya sayo sababbi gaggal na ɗauko giya ne daga defo ɗin Buranijar da ke Zandar zuwa Magariya. Lokacin Magariyar wuta ta tabbata da ƙarfi, illa iya izin ne kaɗai, to a Zandar ake ɗaukan galas. To sai a raka sa ta taro wajen biyar ne a cikinta, sai a cika da giyan nan Henkel ta gwangwani ana tsola galas. Ta yi sauƙi ta kai Magariya, ita kuma ɗayai waccan tana Magariya ana sha, wannan kuma tana lodi. Waccan ta ƙare wannan ta zo, haka ake bantikatar 24 hours, haka ake wannan sai ɗin. Yanzu da Allah ya tashi lalata abin nan ɗin sai ciniki ya lalace. Kamfanin ya kori ma'aikatan ya ga ba ta yi ba, Ya tsaye da aikin, ya gabiya ya bai sai da wurin. Su ahli sunna masu wa'azi sai suka sayi wurin, sai suka yi gidan roba, kuma suka yi masallaci, aka fara kiran sallah. Shedan ya daka da gudu ya yamma, ya ce mini so in ji. Yanzu inda nake sa mutane suna shan giya tana kashe su shine ake kiran sallah. Ya ɓace da gani. Sauran defo defo ɗin tabbirani ɗin da ta sayar. Harba harba gidan shi yana nan khawiyatun ala urushi saboda shekara 45, hatta da tal ɗin irin na da ɓarawo ma ya gaza ɗauka, Allah ya bar shi wata rakana ha aya. Duk barayi da ake neman ƙarhen nan, landurobin da suna nan bisa dutse a aje, tayoyinsa a nan suka riɓe, billahi da ɓarawo bai iya ɗauka. Tal ɗin gashi nan irin na da ba a iya ɗauka. Su magada gidan ba su iya ma, ko gwamnati ta kaza rushe gidan ma ta yi wani abu, yana nan a karye da in kabi. Wani direba da ya ga wannan wurin kawai ya soke kai kan arshi kan wannan kan bolan, ya ce wannan wuri an yi abubuwa. Ya ce yanzu wannan wurin shine haka. Muka ce kaga dai inda Allah ya barki aya. Ya ce to daga yau na gane Allah abin da ya ce haramun ne, har abadan Allah bai nasara. Shi dalilin ganewa shi kenan. Allah ta'ala samu dace. Yanzu idan waɗannan su ne ‘yan Nijar, jama'a, da irin wannan an taɓa cin nasara? Ya ku bayin Allah, mu girmama iyayenmu. Ya ku bayin Allah, mu tausaya ma maƙwabtanmu. Ya ku bayin Allah, mu ji daraja, mu ga darajar ƴan uwanmu. Ya ku bayin Allah, mu yawaita ibada a karan kawunanmu. Mu yawaita tasbihi, mu yawaita subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Billahi allazi duk wanda muka sa gaba sai mun ga bayan shi. Ya ku bayan Allah, ku tasa cikin dare ko da raka'a uku ce ku yi ta sallah, ku roki Allah, Allah ya buɗa muku arziki. Wallahi babu wanda zai raka haka ya dawwama ya sa wani a gaban shi sai ya ga bayan shi. Ya ku bayan Allah, ba a yin talauci bayan addinin musulunci. Ku tashi kuma Allah da'a, Allah zai ba ku arziki dan shine mai arziki. Fabtagu inda Allahi rizqa wa abuduhu washkuru lahu. Ku nemi arzikin ku wurin Allah ta hanyar bauta mishi da yi mishi da'a. An gane ko? Ya ku mutanen da ƙwaro, ku saki junanku a daina gaba. Ya ku mutanen da ƙwaro, kar kuma junanku keta. Ya ku mutanen da ƙwaro, ku tausaya ma marayu, matan da ba su da maza, wanda yake da niyyar aure ya ƙara, waɗanda kuma za a taimaka musu, a taimaka musu ta hanyar yaransu. Kada ɗanka ya ci ya sha maraye yana kuka. Kada ɗanka ya yi karatu maraye yana jahili. Wallahi idan ka tara jahilai suka yi yawa, duk arzikinka jahili in ya taru to gidan wanda yake da ilimi yake wauta, bai yi wa ya wauta a kan kanshi. Don haka in kuka tara matsiyata kanku suke yi. Wannan shine nasihan mu. Da haka nan Faransa maƙiyan mu ce, maƙiya addinin mu ce, ta kashe malaman mu, ta kashe mutane sama da 1000 a sayi sanda ta shigo mulkin mallaka. Wanda sayin nan da kuke gani kamar wata university ce a lokacin nan ta har da wannan littattafan nan na fiqh da kuke gani a sayi a lokacin nan a allo ake karanta su, ana har da su saboda lokacin babu takardu da yawa. Ta kashe mutane sama da 500 a wannan abin a mai jirgi, saboda mai jirgi babbar makaranta ce ta koyan alƙur'ani, ita kuma tana ƙiyayya da alƙur'ani. Ta kashe mutane a wannan a Junju, ta kashe mutane a wannan. Ya kamata mu tattara irin waɗannan labarin mu kai Faransa ƙara a kotun duniya. Sannan idan mutum ya san Jado, garin da ake ce ma Shirfa, da Jado sunan shi, gari ne wanda a shekara 200 da suka wuce yana da gidaje sama da 10,000 da masallatayya na hamsa salawatu kusan guda 28, da masallacin juma'a biyu, da masallacin idi guda. Amma Faransa da suka zo, gari ne mai ni'ima, a nan ne zinare baje take, suka kwashe zinaren suka kashe mutanen garin. Sai suka je suka ɗan ɗauko tubawa daga Chadi, daga ina daga ina, sai suka zo suka ajiye su kilo 7 a Shirfa. Wai suka ce wancan garin mai mutum 10,000 shekara 200, har yanzu garin Shirfa in ba dan da baki suka je ba, ba ka samu magidanci 200. Amma wannan abin bai cikin tarihi. Idan ka dan boko Niger sai da ce maka wancan abun ai su ne suka dawo Shirfa. Dan girman Allah, da ƙwaran yau idan aka shekara 100 haka zaka tarra ta? Idan ka tarzo ta ita ce ko ba ita bace? Da Allah zan tambaye ka, da ƙwaran yanzu an sami gida sama da 10,000? Eh? An sami 5,000? An fi? To sai aka shekara 100 sai ta koma gida 400. Gaba kai ko ba kai?
Al'umma gaba take ko ba take? Idan ba a kashe su ba da Allah, amma Faransa ba ta wannan ba. To ya kamata lauyoyinmu, aboka ɗinmu su tattara irin waɗannan dalilan maka Faransa a kotun duniya ta biya diya. Ina mutanenmu da ta ɗauka suka je suka yi yaƙi, ba ta ba su ba haƙƙinsu, an kashe wasu, an gurgunta wasu, an haukata wasu, sun mata noma, sun mata yaƙi, ina haƙƙinmu? Ina kakanninmu da ta ɗauka? Mutum nawa ta kashe, mutum nawa ta bautar, ina haƙƙinmu? Amma suna nan suna yawo suna zancen banza, wai an ma Yahudawa kishin gilla sai an ba su diya miliyan 8, mu mutum miliyan da ta kashe. Sannan mutumin da ta sa ya mutu da yunwa mutum miliyan nawa ne? To abin da nake so ku waye, mu haɗa kanmu, mu so ƙasanmu, mu ma ƙasanmu addu'a, kamar yadda Malam Tahir Yahaya ce, duk mutumin da yake shugaba ne a cikinmu, mu mushi biyayya, mu mushi da'a, mu ba shi shawara kyakkyawa, mu haɗa kanmu a addinance. Addinin nan namu gaskiya ne. Wani rarrabuwa, ina ɓangare kaza, kana ɓangare kaza, ba ruwan maƙiyinka da ɓangaren maƙiyina da naka, ban ruwan shi da ɓangaren da nake ko ɓangaren da kake. In ya zo kisa yankan kajin biki zai mana. Kai kasan ni da kai ba ɗaya ba ne, amma shi a wurin shi ɗaya ne. Ma bi gaskiya ko ba za mu bi ta ba? Kuma ba mutumin da ya taɓa bin ƙarya ya tsira. Allah ta'ala muku albarka. Allah kawo arziki mai yawa a Dakoro. Allah zamnar da ƙasar Dakoro da sauran ƙasashen Nijar lafiya. Allah ka yi ma wannan ƙasa albarka. Kuma Dakoro za mu ci gaba da zuwa wa'azuzzuka lokaci zuwa lokaci matuƙan muna da rai. Saboda ku namu ne, mu naku ne, ku ƴan uwanmu ne, mu ƴan uwanku ne. An gane ko? Kuma za mu zo mu gaya ma junanmu gaskiya. Wanda bai iya ba alwala ya yi ƙoƙari ya iya, wanda bai iya ba karatun Alƙur'ani ya yi ƙoƙari ya iya, ko ka sa ɗanka ya yi. Ƙur'ani yana ceton mai karanta shi, yana ceton wanda ya ba da gudunmawa a karanta shi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.